Ne wannan bidiyon da ake yawo da shi a réseaux sociaux sabon bidiyo ne ko kuma ba da gaske ba ne ba? Shin menene amfanin dawo da shi kafofin yaɗa zumunta a wannan yanayi da ake ciki? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon, za mu warware muku komai da komai, za mu zare muku zare da abawa. To da farko, wannan bidiyon bidiyo ne wanda aka dawo da shi saman kafofin yaɗa labarai a 'yan kwanakin nan da suka gabata, daga ranar Alhamis zuwa ranar Juma'a wannan wanda suka gabata, sai kuma yau Asabar. Bidiyo ne wanda da yawa daga cikin matasanmu masu amfani da kafofin yaɗa zumunta na TikTok sun yi magana akan bidiyo. Sai dai wani bincike da na zurfafa akan wannan bidiyon, ba sabon bidiyo ba ne ba. Bidiyo ne wanda da ne wani bincike na gano cewa bidiyo ne wanda aka yi shi tun shekara ta 2018. Aka ɗauki shi ainihin bidiyon wannan. Sai dai wani daga cikin matasa mai aƙidar Bazumiya, wani mai kiran al'umma su dawo a yi tahiyar Bazoum, shi ya dawo da wannan bidiyon kafofin yaɗa labarai a yanzu wannan lokacin da nake muku magana. Ma'ana dai ba sabon bidiyo ba ne ba, bidiyo ne wanda wasu 'yan ta'adda suka ɗauke shi lokacin da suke ƙoƙarin kai farmaki a cikin ƙasar Burkina Faso, inda suke cewa kuma suna so daga cikin Burkina Faso za su shigo Nijar, da yaren Fulatanci suke wannan magana a cikin ainihin bidiyon. Ba zan sa muku ainihin yaren su ba sabida tsaro, ba don tsoro ba, akwai wasu dokoki da muke karewa na YouTube, shi ya sanya ba zan ɗora muku ba. Mai amma wannan bidiyon tsohon bidiyo ne wanda aka ɗauke shi a cikin ƙasar Burkina Faso lokacin da 'yan ta'adda suke ƙoƙarin kai wani harin su a cikin daji, a cikin inda suke ƙoƙari suke so su bayyana ma duniya, daga nan kuma za su kai wani hari cikin jamhuriyar Nijar. Sai abu na biyu, bayan mun nuna muku cewa tsohon bidiyo ne, amfanin da zai musu wanda suka dawo da wannan bidiyon, suna so su raba kan hankalin al'umma ne, suna so su tayar ma da al'umma da talakawa na ƙasar mu jamhuriyar Nijar hankali akan su buɗe su dawo daga wannan tahiya tamu mai albarka, tahiya ta CNSP, akan su ma CNSP bori ko kuma su ci CNSP ba ta abin da ya kamata a wannan tafiya ta mulkin wannan da ake yi. Shine hakan zai amfane su, domin su idan kuka diba wannan wanda suke adawa da wannan gwamnati tamu ta CNSP mai tarin albarka, gwamnati ce ko kuma in ce al'umma ce wadda suke so ta ƙarhi da yaji sai sun raba wannan shugaban ƙasa da wannan gwamnati mai albarka, farin jinin da Allah ya bata da kuma ɗaukaka da Allah ya mata a wajen talakawa ba tare da an zaɓe ta ba. Sabida me? Sabida su mutane ne wanda suke son sata, suna so su ringa zalunta talakawa, kuma suna so su zamo karnukan farautan Turawa. To sun fahimci cewa 'yan ƙasa talakawa sun gane yanzu. To sai ake amfani da irin wannan hanyoyin cikin hikima da dabara. Idan aka dawo da wannan bidiyo, ana so a nuna ma mutane cewa yanzu fa tsaro ya ƙara lalacewa, harkar tsaro ta ƙara taɓarɓarewa. To idan haka nan aka nuna ma talakawa haka nan, to kenan kun ga talakawa za su ringa ma wannan gwamnati ta CNSP, za a ringa yi mata wani tunani ko kuma za a ringa yi mata wani lissahi akan cewa tana abin da bai kamata ba, alhalin kuma ba haka ba ne ba. Tsagwaron munahunci ne, tsatsafin munafunci ne da iya shirya maƙarƙashiya na wannan mutanen. Yanda suka iya shirya maƙarƙashiya shi ya sanya suke wannan soki burutsun, su ɗauko wannan abu su yi magana akan shi, su ɗauko wannan abu su yi magana akan shi. Alhalin magana ta gaskiya, wannan bidiyon an ɗauke shi ne, idan za a ce a cikin Nijar aka ɗauke shi, to wannan bidiyon to an ɗauke shi ne a ƙarƙashin mulkin tarayya, a ƙarƙashin mulkin sa aka ɗauke shi. Kuma daga cikin abubuwan da suke, idan kuka fahimce su, za ku gani wani lokaci sai su rasa hujja ko kuma su rasa dalili, ko sai su ce talakawa ya ba su farin ciki ko kuma ba su jin daɗin wannan mulki. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. A jamhuriyar Nijar yanzu babu wanda za a ce bai jin daɗin mulkin CNSP. Kawai su dai abin da suke so su yi, suna so su raba kan al'umma, suna so su lalata wannan tahiya tamu mai albarka ta CNSP. To kuma alhamdulillahi ta Allah ba ta su ba. Babu yanda za a yi mutum ya yi abin da Allah bai shirya yi ba. Abin da Allah ya ga damar yi kuma babu wanda ya isa ya hana shi faruwa. Abin da muke ƙoƙarin nuna muku, ya ku masu kallon mu da sauraron mu, ya ku al'ummar ƙasar Nijar. Wannan mutane ku ta daga harkar su. Ku daina tsayawa kuna sauraron su, saboda mutane ne wallahi sun ƙware wajen shirya munahunci. Wani lokaci idan ka tsaya idan kana ɓata lokacin ka kana sauraron su ma, za ka ringa wani lissafi, za su ringa rarraba maka hankali, za su ringa sanya maka mummunan tunani a cikin kanka. Shawarar da za mu baku akan su, duk inda kuka gan su mutanen wannan, kar ku tsaya ku saurare su. Idan ta kama sai kun saurare su, to idan kuka saurare su, ku yi musu addu'a Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya tsine musu albarka, domin tuntuni tsinannen albarka ne, saboda duk wanda za su ringa raba kan al'umma.
Suna kira a zo a yi tahiyar da bata kamata ba, a zo a goya ma ƙarya baya alhalin ga gaskiya. To wannan mutanen sun zama tsinannu. Sun zama tsinannu. In akwai abin da ya fi tsinannu ma in aka kira su, wannan ba laifi ba ne ba. Ni babban abin da zan iya kira a ku ga wajen ku matasa, ko kuma in ce ga mu 'yan Nijar gabaki ɗayan mu, to mutanen nan mu fita harkar su. A halin yanzu a cikin ƙasashen mu na AES babu wani daji, babu wata sahara wadda take da irin wannan 'yan ta'addan a yanzu. Nijar ta babbaki 'yan ta'adda, ta fatattake su, Mali ta fatattake 'yan ta'adda, Burkina Faso ma haka. To kun gani babu yan a ce akwai wannan 'yan ta'addan a cikin ƙasashen mu na yankin Sahel. Kwata-kwata wannan zancen ƙarya ce. Yanzu kwata-kwata a cikin ƙasashen mu na Sahel babu wannan 'yan ta'addan. Babu inda 'yan ta'adda irin wannan masu tarin yawa da makamai da motoci suke da mafaka a cikin ƙasashen mu na AES. Sabida Nijar ta ma 'yan ta'adda ƙunar baƙin wake, alhamdulillah. Mali haka ita ma ta babbake su. Kowa ya gani yadda Burkina Faso take bi lungu da saƙo da jiragen yaƙi tana musu lugudan wuta. Wanda suke zauwa cikin ƙasashen mu suna kawo farmaki, suna kashe talakawa, fararen hula da kuma sojoji masu tsaron ƙasar mu. To daga wasu ƙasashe ne suke shigowa. Daga ƙasashe ne. Kun ji yadda Prime Minister Ali Lamine Mohammed Zeine ya yi magana akan cewa daga Benin suke shigowa, ake zuwa ake yin attack ɗin wannan cikin Tillaberi da sauran jihohi na cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Shi ne abin da muke kwatanta muku a halin yanzu a cikin ƙasashen mu na AES. Yanzu alhamdulillah babu 'yan wannan 'yan ta'adda. Yanzu 'yan ta'addan mu munafukai ne 'yan cikin ƙasa. Munafukai ne masu zaune cikin ƙasar mu, ko kuma in ce munafukai ne munafukan ɓoye wanda ana zaune da su ba a san halinsu ba, masu baƙar zuciya da mummunar aniya. Yanzu su ne manyan 'yan ta'adda a cikin ƙasa. Su ma kuma ku ajiye hankalinku, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci, nan da 'yan shekaru, ko kuma in ce nan da shekara 1 insha Allahu, duk wani munafiki a wannan tahiyar ta CNSP, wannan addu'o'i da talakawa suke yi, wannan addu'o'i da ake a masallatai da duk wani wurin taro da ake a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. To ina tabbatar muku babu yanda za a yi a ce wannan mutane Allah bai tona asirinsu ba. Duk inda suke, duk wani munafuki, duk wani munafiki sai Allah ya tona asirin shi, sai Allah ya bayyana mana shi kahin nan kahin wani lokaci. Wato su kansu munafukan na ɓoye. Sai mun sake haɗewa da ku a wani bidiyo dai masu kallon mu da sauraron mu. Kar a mance da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Sai ni da na shirya wannan shiri, Muhammad Kabir, nake cewa a huta lafiya.